Kamar yadda na yi muku bayani a baya, sai kin samu basic knowledge, wato ilimi mafi ƙanƙanta a harkar abinci, kafin ki shigo ɓangaren sana'ar abinci. Assalamu alaikum, sunana Chef Safiya, kuma ni culinary instructor ce, wato mai koyar da girke-girke. Bayan kin je kin nemi wannan ilimin, mafi ƙanƙanta ma da zaki nema shine ki je ki samu certificate da training na sati 2. Idan kin gama wannan, za ki zo ki ɗauki area of specialization, ma'ana ina kike so ki fi ƙwarewa. Akwai pastry chef, ma'ana duk wani abu da ya shafi fulawa, kwaɓin fulawa, a maida ita duk abin da ake so a maida ita, ko baking, ki cakes, za ki iya zama kin zama specialized a wannan ɓangaren. Akwai continental dishes, za ki iya ƙwarewa a abinciccikan ƙasashen ƙetare. Muna ma da African cuisines ɗinmu, because ƙasashen Afirka suna da yawa, kuma wani abincin ma za ki yi mamakin aka ce miki ana ci. Za ki iya ɗaukan wannan ɓangaren ki ƙware a kai. Za ki iya zama mixologist ko barista. Ba barista na lawyer nake nufi ba, ina nufin barista kamar bartender. Za ki iya samun wannan ilimin, ki san yadda za ki sarrafa abubuwan sha kala-kala. Sannan kuma za ki zo ki ƙware a kan soups, ma'ana miyoyi, shi ma za ki zo ki ƙware a kai. Akwai career masu yawa masu dama a cikin karatun chefs ko kuma culinary studies. Za ki iya zaɓen guda ɗaya ki ƙware a kai. Yau kin zama kin zo kina talla, kin ce ke ce mixologist, gobe kin ce ke ce caterer, jibi kin ce ke event planner ce. Gwamma don Allah, taƙamaimai ke mece ce? Ya za a yi mu gane taƙamaimai sana'ar da kika ƙware a kai? Ku ci gaba da bibiya ta. Insha Allahu ta'ala zan kawo muku tips for beginners na culinary studies. Na gode.